أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa maku a wayannan kwanuka na juyayen Ashura mai taken Matasan Ashura, wanda a ciki mukan kasance tare da ku a cikin zaure ɗin, wanda muke tunasar da kawo kanmu akan abin da yake da alaƙa da Ashura ɗin, wanda mukan kasance kuma tare da matasan a cikin zauren namu. Za mu je kai tsaye a gare su domin su gabatar da kawo kansu. To, bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sadiq.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum, sunana Ahmad Abdulaziz Muhammad.
Na'am, Alhamdulillah.
Assalamu alaikum, sunana Sadiq Ammar.
Sadiq Ammar. To, muna yi muku barka da zuwa cikin wannan zaure mai albarka, zaure da mukan tunasar da kawo kanmu akan abin da yake da alaƙa da juyayi na kisan gilla da aka yi ma 'ya'yan gidan Manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alai, wanda a koda yaushe mukan tuna wannan kamar yadda muka faɗi a shirye-shiryen baya, domin ɗaukan darussa da kuma ƙara faɗaɗa ilmominmu dangane da abin da yake da alaƙa da su waɗannan mutane 'yan babban gida, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa suka sanya su zamo ababen koyi a gare mu domin rabautanmu a wannan duniya ɗin da ranar gobe kiyama. A shirin da ya gabata mun yi magana akan, ko a shirye-shiryen da suka gabata mun yi magana akan abubuwa da suke da alaƙa da hadafofi na fitowar Al'imam Hussein alaihi salam. Sannan muka ɗora da bayani akan abin da ya shafi siffofi na ɗabi'u da halaye na su sahabbai ɗin Al'imam Hussein alaihi salam, ko mun yi magana akan abin da ya shafi halayensu da ɗabi'unsu, wanda muka ce hadafinmu wurin ganowa da fito da waɗannan siffofi da suke da shi shine ya zamto mu ma mun siffantu da waɗannan siffofi ɗin, ta yadda rayuwarmu zai yi kyawu a wannan duniya ɗin, kuma sannan a ranar gobe kiyama mu tashi a tutan ƙarƙashin tutan Al'imam Hussein alaihi salam, ko? Wannan shine gurinmu, shine fatanmu, wanda a kullum muna addu'a, ko har mukan ce ina ma da mun kasance tare da su domin mu rabauta, ko? So akwai hanyar da za mu rabauta. Hanyar da za mu rabauta shine karantar tarihinsu, sanin rayuwansu da ɗabi'unsu, wanda idan muka yi hakan, muka san waɗannan ɗin, mu ma kuma muka ɗabbaka su a rayuwarmu, to wannan ina ma da mun kasance ɗin da muke cewa, to ranar gobe kiyama sai Allah ya tashe mu a ƙarƙashin tutansu. Wannan ne ya sa muke wannan zama ɗin domin tunasar da kawo kanmu, ko? Yauwa. A zamamakin da ya gabata mun yi magana akan wasu sifofi na wasu, ko mu ce kuma sifofi na sahabban na Al'imam Hussein. Mun yi magana akan basira, ko? Muka kawo, muka yi magana akan menene basira, ya za a yi mu samu basira, da abin da yake da alaƙa duka da wannan. A wannan lokacin mun yi ishara da cewa akwai wasu sifofi ɗin waɗanda muka kuma kakkawo su, ko? Muka fito da su, muka ɗan yi ƙarin bayani a kai, haka ne? To, a wannan zaman ma za mu ɗauko ɗaya daga ciki, wanda a wancan karan mun ɗauki ɗaya daga cikin sahabban ne na Al'imam Hussein alaihi salam, wato shine ɗan uwansa Al-Abbas, ko? Wanda muka kawo siffofin shi, sannan muka ce sauran sahabban Al'imam Hussein alaihi salam shi ma sun yi musharaka da shi a cikin waɗannan siffofi ɗin, ko? Wanda ayyukansu duka ya yi ishara zuwa ga wannan. Misali, abin da ya shafi sadaukarwa da muka yi magana, mun kawo cewa dukkanin sahabban Al'imam Hussein alaihi salam sun yi musharaka da Al-Abbas a cikin wannan mene sifa ɗin da hali ɗin, ko? Wanda muka kakkawo misassalai irin wannan. To, a yau za mu ɗauki ɗaya daga cikin sahabban na Al'imam Hussein alaihi salam, Wanda shi ma a janibin shi da abin da ya shafi rayuwansa akwai buƙatuwan mu kalli rayuwan, sannan mu fitar da wasu darussa a cikin rayuwa ɗin domin mu yi amfani da waɗannan darussa ɗin ko? A cikin rayuwar ɗan adam, ɗan adam wani lokaci, ko mu ce dukkaninmu ko, a wasu lokuta mukan samu kanmu abin da muka fi so mu shine mu samu duniya da lahira ko? Haka ne?
Eh.
Mu samu abin da za mu yi cikin rufin asiri, rayuwarmu ta yi kyau a duniya. Sannan ranar muna fatan kuma ya zamo ranar gobe kiyama mene shi ma ya zamo rayuwarmu ya yi kyau. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Ko akwai wanda yake son ɗaya kawai cikinmu? Kawai lahira, kila Sadiq mu ce lahira kawai ke so, shi bai so ya samu komai a duniya, ya ji daɗi ko ya abu a duniya duk da ba daɗin ko? Akwai wanda yake so? Kawai shi ya sha wuya a duniya ya ji daɗi a lahira. Akwai mai son haka? Akwai? Ai kullum muna cewa rabbana atina ko fid duniya hasana, ka ba mu mai kyau a duniya, wa fil akhirati hasana, ita ma mai kyau ko? Muna son mai kyau, ɗabi'an ɗan adam ne. Muna son abu mai kyau a duniya, sannan muna son mai kyau a lahira. Haka ne?
Eh.
Yawwa. Kila dukkaninmu 'yan adam mun yi tarayya a cikin wannan. To wani lokaci akan iya samun karo ko? Idan ka yi wannan aikin kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyanar mana da wasu abubuwa ko da dokoki na hani da umarni. Ya ce a nan ya umarce mu da mu yi kaza, a can ya ce mana mene? Kada mu yi kaza ko? Haka ne? Akwai wa'innan ko? Hani da umarni. To mai son ya samu duniya da lahira yana la'akari da wannan hani ɗin, yana la'akari da me? Umarnin da Allah ya bashi ko? Misali, Allah ya ce kaka kashe mutum, in ka kashe mutum na tanadar maka da wuta. Allah ya yi hani zuwa ga kisa ko? Haka ne?
Eh.
To yanzu kuma sai wani ya zo ya ce maka yanzu ga wani kuɗi mai yawa, ka je ka kashe wani. A nan yaya kake gani? Wanne za ka yi? Kana son kuɗi ko ba ka so?
Ana so.
Muna son kuɗi ko ba mu so?
Muna so.
Muna so. So amma nan abin da ake son mu yi domin mu kai ga samun wannan kuɗin ko kuma wani abu mai kima da muke kimantawa ya ci karo da me? Da abin da Allah ya ce. Haka ne? Idan kuma muka saba ma Allah, me zai mana?
Za mu shiga cikin wuta.
Zai jefa mu a wuta ko? Tunda ya ce mana kada mu yi, muka yi. To a wasu lokuta mutum zai samu kanshi a irin wannan yanayin ko? Ga Allah ya hana shi abu, ga shi kuma shi wannan abin da idan ya yi zai samu wani abin da yake so. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Wani lokaci kuma la, wannan abin za ka bi shi ta hanyar halas, abu ne da za ka yi, kila wani ne ya ce maka kai mishi wani aiki ko kana da ka iya wani abu, ya ce maka kai aiki, kai aikin nan za ka samu me? Za ka samu kuɗinka ta hanya na me? Na halas ko? Kuma bai ci karo da abin da Allah ya ce kada mu yi ba. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To babban inda muke samun matsala shine inda ya zamto Allah ya ce kada a yi kuma gashi za a samu. Wannan wurin wurin jarabawa ne ko ba wurin jarabawa ba?
Wurin jarabawa.
An jarabce mu kenan ko?
Eh.
Allah zai jarabce mu ya ga to me za mu yi yanzu nan, umarnin shi za mu bi domin ya saka mana da abin da yake saka ma wanda suka bi umarnin shi, ko za mu saba mashi ya sanya mu a cikin wanda yake saba, wanda inda yake sa wa'inda suke saba masa ko? A irin wannan yanayi, yanayi ne mai wahala ko? Ko ba haka ba? Yanayi ne mai wahala saboda kana son ka samu wannan, kana son ka samu wancan. So ɗaya daga cikin sahabban al-Imam al-Husaini alaihi salam, ko ka ce da yawan su ma, ɗaya dai daga ciki wanda ya fi bayyana shine wanda ya samu irin wannan daman. Wane ne? Shine ake ce ma Hur. Mun san Hur? Mun taɓa jin tarihin shi ko wani abu daga cikin rayuwar shi ko?
Eh.
Hur ibn Yazid Ar-Riyahi sunan shi. To shi wannan Hur ɗin mun san cewa jagora ne ko kwamanda ne daga cikin kwamandojin da suka zo domin yaƙan al-Imam al-Husaini alaihi salam. Mun san kamar yadda muka faɗi a baya cewa Umayyawa Abin da suka dinga yi shine sun mene? Sun dinga ba mutane cin hanci, suna ba su kuɗi akan su fito su me? Su faɗa da iyalan gidan Manzon Allah, ko su rubuta ƙarairayi a kansu, har ta kai ga sun zo su kashe Al'imamul Husaini alaihi salam da sauran wanda suke tare da shi. To, kamar yadda muka ce, shi wannan kwamanda ne daga cikin kwamandojin da aka turo su hana Al'imamul Husaini alaihi salam zuwa Kufa. Aka ce mashi duk yanda za a yi, ya yi ƙoƙari ya hana Al'imamul Husaini, ya tsare shi, ya tsare shi, ya hana shi ya isa zuwa Kufa. Mun san Al'imamul Husaini ya taso daga Madina ko? Ya je Makka, ya tsaya a nan wurin ya yi ɗan wasu lokuta, daga nan kuma ya kama hanya zuwa ina? Zai je Kufa. Shine suka tare shi a Karbala, haka ne? To sai aka ce to ya hana shi duk yanda za a yi ya hana shi zuwa Kufa ɗin nan. Don haka da ya zo a matsayin shi na kwamanda, abinda aka ba shi, aikin da yake gaban shi shine mene? Shine mai muka ce? Hana Al'imamul Husaini alaihi salam ya isa ina?
Kufa.
Ya isa Kufa. Ina Al'imamul Husaini ke so ya je?
Kufa.
Kufa ko?
Eh.
Sai aka ce to ya datse shi, ya hana shi zuwa. To shi ya zo a matsayin soja ko kwamanda daga cikin, an ce akwai runduna mai yawa tattare da shi wanda suke ƙoƙarin su, shi ke umurtan su, ya ce musu su yi kaza ko su hana a ba su ruwa ko wani abu makamancin haka. Da abin da yake da alaƙa da umarni shine yake umurtan su. Duka suna ƙarƙashin shi waɗannan runduna ɗin, ana cewa wajen mutum 1000 ko fiye da haka. To shi wannan mutumin ya yi kwanaki tun da ya zo ya tara Al'imamul Hussein alaihi salam, wanda amma a ƙoƙarin shi, shi ma yana da wannan irin yadda muka ce muna da shi ko? Mun ce muna da abu ko? Muna da mene? Ɗabi'a, muna son mu samu duniya, mu samu lahira. So yanzu da aka ce mishi ya tara Al'imamul Husaini alaihi salam, kaga zai samu kuɗi dai da aikin da zai musu, ko ba zai samu ba? Zai samu. So amma kuma idan ya tare shi, ya hana shi, ko ya ƙarshe har ya kashe shi, zai samu lahira? Ƙila ya samu duniyan ko, amma lahira fa zai zama ya rasa. To bari mu je hutu mu dawo, muka dawo sai mu ɗora bayani akan kissan wannan bawan Allah, muga kuma menene za mu ɗauka na darussa a cikin rayuwarsa. Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, insha Allah muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fata ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon masu girma, barkamu da dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu ɗin, muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, shiri mai taken Matasan Ashura, wanda a ciki muke tattaunawa kan abin da ke da alaƙa da waƙi'a ɗin ta Ashura domin ɗaukan darussan da ke ciki. To kafin tafiya muna magana akan ɗaya daga cikin sahabbai kuma mataimaka na Al'imamul Hussein alaihi salam. Akan wa muke magana?
Akan Hur.
Hur ko? Muna magana akan Hur, wanda muka ce ɗaya ne daga cikin jagorori ko kwamandojin yaƙi da Umawiyawa suka turo domin ya katange Al'imamul Hussein alaihi salam, ya hana shi isa ga Kufa ko wanda yake dosa, wanda kuma a tsawon lokaci ya tara Al'imamul Hussein alaihi salam ɗin, kuma ya yi ƙoƙarin hana shi isa zuwa ga Kufa. Kamar yadda muka yi ishara cewa muka ce a wasu lokuta mukan samu kanmu a irin wannan yanayi ɗin ko? Mukan samu kanmu a irin wannan yanayi ɗin ta yadda zai zamto muna da zaɓi ɗayan biyu ne kawai ko? Ko mu zaɓi duniya ko mu zaɓi lahira. Mu haɗa duniya da lahira a lokaci guda yana da wahala ko? Sai muka ce Hur ya samu kanshi a irin wannan yanayin, saboda yanzu Umawiyawa sun ba shi aiki akan ya tara Al'imamul Husaini, in ya yi abu ma ya kashe shi ko? Ko ba haka ba?
Haka ne.
Sannan kuma yana son abin da zai samu daga gare su na dukiya, haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
So a lokaci guda kuma Allah ya yi hani ga me? Ga yin kisa ko? Kisan mutanen ma da ba kisa ai hawa hawa ne ko? Yanzu kaman wanda ya kashe ɗan annabi ya yi daidai da wanda ya kashe wani wanda ba ɗan annabi ba? Aikin iri ɗaya ne aikin ko? Amma zunubi da abin da mutum zai fuskanta ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne ko? Azaban wanda ya kashe ɗan ‘yar annabin Allah ai ya fi na wanda ya kashe wani kawai can, ko ba haka ba? Laifin ɗaya ne, amma girman abin ba ɗaya ba ne, saboda wanda aka yi ma abin girmansu daban-daban ne ko? Matsayinsu daban-daban ne, ƙimansu daban-daban ne. To sai ya samu kanshi a irin wannan yanayi ɗin, yana aunawa ya ga cewa to yanzu ya za a iya haɗa dukkanin biyun, ya zamo bai kashe ɗan annabin Allah ba, bai kashe al'imam Hussein alaihi salam ba, kuma bai saba masu waɗanda suka ba shi aiki ba. Zai yi wa haka cikin sauƙi? Su abin da suke so kenan, shi kuma bai so ya yi, kuma yana son abin da suke za su ba shi kila ko? Ko ba haka ba? Su kaga abin a haɗa shi yana da wahalan gaske ko? Yanzu nan sai dai ya zaɓi ɗaya, ko dai ya zaɓi ya kasance tare da waɗancan ya kashe al'imamul Husaini, kila abin da suka yi mashi alkawarin bashi su bashi ya samu, haka ne? Ko kuma ya ce yanzu ba zai kashe al'imamul Husaini ba, wataƙila ma zai iya tsayawa tare da su, shi ma a kashe shi akan al'imamul Husaini ya bashi kariya. Kaga ya zaɓi wanne? Ya zaɓi wanne cikin biyun da muka yi magana? Duniya? In ya tsaya tare da al'imamul Hussein ya ce yanzu ba zai kashe al'imamul Hussein ba, ba zai hana shi abin da suka ce ba, ba zai bi umarnin waɗancan ba, zai samu duka biyun?
Eh.
Zai samu duka biyun? Ba zai yiwu ba, Sadiq. Ta yaya zai samu biyu? Alhali ya ƙi cika umarninsu, ai bai cika umarninsu ba ko? Na haka ba zai samu duniyan da yake so ba ko? Amma dai zai sami me? Zai samu lahira. To a irin wannan yanayi ɗin mun yi wani magana a baya ko? Mun yi maganan cewa su sahabban al'imam Hussein alaihi salam, ɗaya daga cikin sufofi da ya bambance su ko ya raba su da Yazidawa shine suna yin aiki bisa basira. Muka ce da duba farkon abu da ƙarshen shi ko? Kallon farkon abu da kallon menene ƙarshen wannan abun, ina zai kai ni wannan abin da nake yi. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To shine, to yanzu kaga menene zai zaɓa a cikin waɗannan biyun? Wanne ne zai zaɓa a lokacin da aka samu karo tsakanin abun guda biyu? To shi Hur rana na ƙarshe, ko mu ce ranar da ya zamto kusan kwana rana na 10, ranar da zai zamo ranar da na Almuharram, ranar da aka yi wannan abin da aka yi a Karbala, zuciyan shi ta kasa daurewa akan cewa yanzu fa tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ɗin yanzu ba zai iya yiwuwa ya iya haɗa guda biyu ba duka, sai dai ya zaɓi ɗaya. Wanne zai zaɓa? Sai ya dinga zuciyarsa ta dinga saƙa mashi, saboda ɗan adam haka muke ko? Muna iya samun kanmu a irin wannan wurin. Kuma bambancin na Allah da wanda ba na Allah ba shine cewa shi wanda yake ya tsarkake zuciyansa yana nan lafiya lau, inda yake a irin wannan mawƙifin yakan zaɓi abin da Allah yake so ne ko? Misali muna da irinsa a tarihi ko? Mun karanta tarihin ai Annabi Musa ko? Da Fir'aun da wa'yansu masu tsafi da aka kai mishi ko? Aka ce yanzu su zo su yi su buga tsakaninsu da Annabi Musa alaihi salam da yake da mu'ujiza, da kuma su waɗannan kafiran da suke da mai mutanen Fir'aunu da suke da mai tsafi suke yi su ko? Aka ce a zo a yi ƙure a ga wanda zai yi nasara. Lokacin da ta bayyana musu cewa Fir'aunu ba akan hanyar gaskiya yake ba, maƙaryaci ne, ƙarya ya ce cewa shi ubangijinsu ne, in ma suna da wani ubangiji shine ubangiji mafi girma. Duk bisa wannan abubuwan da ya yi, lokacin da gaskiya ta bayyana musu cewa shi wannan da suka kara da shi ba matsafi ba ne, abin shi mu'ujiza ne daga Allah yake, me suka yi? Me suka yi? Sun koma sun yi imani da Annabi Musa.
Suka ce yanzu mu mun yi imani da Musa da abin da ya zo da shi. Suka ce yanzu sun bar wane?
Fir'aun.
Sun bar Fir'auna da ya kawo su ko? Suka ƙiyarda, suka bar shi, ya ce zai sassare musu hannu da ƙafafuwa da menene, ya musu barazana. Amma me ya faru a ƙarshe? Suka ce ko me zai yi ya je ya yi. Su dai yanzu sun ga gaskiya, sun me? Sun bi gaskiya ko?
Eh.
Yawwa, to kaga irin wannan yana faruwa a tarihi, haka ne? To kaga shi ma Hur ya samu kanshi a irin wannan yanayi.
Eh.
Da ya zo ya ga Al'imamul Husaini, ya ce to yana son a ba shi dama zai iya tuba. Al'imamul Husaini ya ce mishi eh, za ka iya tuba kuma Allah zai karɓi tubanka. A haka nan take ya koma a ɓangaren Al'imamul Husaini alaihi salam, ya kuma yaƙi waɗannan mutanen da ya zo da su a matsayin runduna da aka ce su zo su hana Al'imamul Husaini alaihi salam. Ya koma ɓangaren Al'imamul Hussein, ya ce kuma zai yi yaƙi har sai ran shi ya fita a wurin kare Al'imamul Hussein alaihi salam. Me za mu koya a cikin wannan shine cewa dole ya zamto a lokacin da muka samu kanmu da zaɓi irin wannan da ya samu kanshi a ciki, me ya kamata mu zaɓa? Me ya kamata mu zaɓa lokacin da muka samu kanmu a irin yanayin da ya samu kanshi? Ba za mu iya haɗa duniya da lahira ba, wanne za mu zaɓa? Mu zaɓi lahira. Mai basira lahira yake zaɓa ko? Saboda yana ganin yanzu idan ya bi waɗancan, ya masu abin da suke so, har abada shi ƙila ma ba dole ne ya samu abin da yake so ɗin ba ko? Amma a lahira yana da garanti cewa tabbas tabbas in ya je lahira yana tare da shugaban samarin aljanna. Ina zai je? Zai je aljanna. Haka ne?
Haka.
Me za mu koya a cikin wannan ƙissa na Hur shine cewa a lokacin da za mu zaɓi abin da za mu zaɓa, in muka samu kanmu a irin wannan yanayin, mu yi tunani sosai domin zaɓin abin da zai amfane mu a lahiranmu ko? Idan duniya da lahira ta haɗu, mu gode ma Allah. Idan kuma ya zamo sai dai mu zaɓi lahira ko duniya, wanne za mu zaɓa?
Lahira.
Mu zaɓi lahira akan duniya, domin ita ce mai wanzuwa, ita ce mai ɗorewa, ita ce ta har abada. Mun fahimci wannan?
Eh.
Sannan ya tuba ta janibin shi ko? Idan muka ga gaskiya, wannan ɗaya daga cikin abin da za mu koya kenan. Abu na biyu da za mu koya shine cewa an muka ga gaskiya, mu yi mene? Mu bi gaskiya ko mu juya mata baya?
Mu bi gaskiya.
Mu juya mata baya ko? Ko mu bi? Ha? Sadiq ya ce kar mu bi ko?
A'a.
Kar mu bi ko? In muka ga gaskiya mu juya mata baya. Haka ne?
A'a.
Aha. In muka ga gaskiya mu bi gaskiya ko?
Eh.
Saboda mutum ya iya abin nan ɗin kanshi ko? Ya jawo kanshi, ya juyo da kanshi, ya karɓi gaskiya, shi ma wani abu ne wanda yana buƙatan jarumta ko? Hakan ya bayyanar mana da jarumtan shi wannan sahabi ko mataimaki na Al-Imam Hussein alaihi salam, wanda da ya ga gaskiya ya miƙa ma gaskiya wuya kuma ya taimaki Al-Imam Hussein alaihi salam. Wannan abubuwa ne da wa'inda yake da kyawu, yana da gayan muhimmanci mu koya a cikin kissan Hur ibn Yazid Ar-Riyahi, wanda abu ne mai matuƙar muhimmanci mu ɗabbaka wannan a cikin rayuwarmu. Idan muka yi haka, insha Allah zai zamo mun tashi a cikin tutan mabiya Al-Imam Hussein alaihi salam da sahabbansa, wanda wannan zai sanya mu rabauta a ranar gobe kiyama. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji, ya kuma sa mu yi aiki da shi domin amfanin namu ko? To, za mu takaita a nan sakamakon lokaci da yake hararen mu. Watakila ya zamto a shiri na gaba sai ya zamto mun yi tambaya ko? Sai mu haɗa in muka gama shirin da zai zo, wanda shi ma yana da alaƙa da wannan, sai ya zamto mun ɗaura, sai ya zamo mun yi tambaya akan abin da yake da alaƙa da wannan shiri ɗin da wancan shiri ɗin. Masu kallon masu girma, a wannan shiri ɗin za mu dasa aya a nan, sai a shiri na gaba insha Allah zai zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Da fatan za ku kasance tare da mu a shiri da zai zo. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.